Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Shaiɗanin Miji. Na wannan shahararriyar marubuciyar, wato Nasab. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment, har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗanin Miji, babi na farko. Hajiya, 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 Asabe, wai kina ina ne don girman Allah? Ki fito ki wa yaran nan magana. Ya fita daga harkar yarinyar nan, ya rabu da ita haka, idan kuma ba kashe ta kike so ya yi ba. Ai Hajiya Mero da za ta mutu ma da kowa ya huta. Kin ga ke ma kya samu salama daga shiga abin da babu ruwanki. Au haka ma za ki ce Asabe, dan ba yarinyar ki bace? In ta mutu ba ki da asara. To ba shaye-shaye ba. Ko mahaukaci ne shi, idan ya kashe ta, ba ƙyale shi za mu yi ba. Shari'a mu da shi har kotun ƙoli. Sai mun ga shi ma an yanke masa hukuncin kisa, kamar yadda ya kashe mana Asma'u. Don ki ji na gaya miki. Idan za ki tsawatarwa da ɗanki, tun wuri ki tsawatar da shi. Mero, na sani, ba sai kin fito kin gaya duniya irin ƙiyayyar da kike yi wa ɗana ba. Dama ba son auren kike yi ba, don haka ki saurare ni da kyau ki ji ni. Ko zan yi yawo tsirara sai na samarwa da ɗana abin da yake so. Razanannen ihu suka ji, wanda ya hana Hajiya Mero mayarwa da Hajiya Asabe martani. A tamanin suka ƙarasa bakin ƙofar. Hajiya Asabe ce ta fara buga ƙofar cikin firgici da faɗuwar gaba. Cikin kwantar da murya take kiransa, "Babana, buɗe min ƙofar ka ji ɗan albarka. Kar ta mace mu shiga uku." Duk wani cika baki da ta yi ta manta, don ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, da jin ihun da Asma'u ta yi. Tabbas ta san halin Mero, faɗa da cikawa ce, tun suna ‘yan mata. Cikin wata murya wacce da kaji ka san ba a cikin hayyacinsa yake ba ya ce, "Kin ga Hajiya, ki rabu da ni. Su ma ta da na sheƙa mata ruwa za ta ware, na ɗora daga inda na tsaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo ɗauki. Za a yi kisan kai a gidan nan. Ni Mero, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Don rashin imani Yazid, yarinyar nan ta suma, ba za ka rabu da ita ba. Amma wallahi an yi asara. Ke kika yi asara ba ɗana ba Mero. Duk mugun bakinki da alkaba'inki ya tsaya a kanki, annamimiya. Asabe, idan ba ku haɗe ke da ɗanki kun kashe ta ba, ba ki cika 'yar halak ba. Mugun abu kuma ya wuce ki mara halacci. Duk halaccin da yarinyar nan ta yi muku ke da ɗanki, abin da za ku saka mata da shi kenan. Maci amana, daga ke har ɗan naki ba ku da halacci, kuma za ki ga ƙarshen zaluncin da kuka yi mata. Haka faɗa ya sarƙe tsakanin Asabe da Mero. Mutanen unguwa ne suka fara fitowa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Jin hayaniya ta yi yawa, gashi ya zuba mata ruwa ya kai botiki guda bata farka ba. Ya sa hankalinsa tashi, ya san idan ta mutu hukuma ba ƙyale shi za ta yi ba. Idan dan ta ita ne ba matsala, tunda sun aminta da shi. Dama abin da zai zo matsalar ba zai wuce masifaffiyar matan nan ba. Mero, na tsane ta, ya furta a fili. Wannan tunani da ya ne ya sa da sauri ya je ya buɗe ƙofar. Don idan ba gizo kunnensa ya masa ba, kamar muryar ta ya jiyo. Yana fitowa kuwa suka yi ido huɗu da ita. Jikinsa ne ya yi sanyi. Gashi ya ga inda mutane suka taru. Yana muzure ya ce, "Don Allah malamai kowa ya san na yi. Munafukan banza kawai." Ɗaya bayan ɗaya suka dinga barin wajen. Don sun san halinsa ba mutunci ne da shi ba. Kuma ƙaramin aikinsa ba ne ya ci mutuncin kowa da ke gun. Da sauri Hajiya Asabe ta nufe shi, tana duba jikinsa. Ta ce, "Babana, baka ji ciwo ba ice ko? Ba ta yi ma illa ba." Haba Asabe, wannan wace irin magana ce kike? Ki dubi illar da yawa Asma'u, har yanzu bata farfaɗo ba. Ki ce bata yi masa illa ba. Bayan illar da ya mata, cewar Mero. Ki fita daga cikin hanci na Mero, idan na tashi fato ki ba za ki ji ta daɗi ba. Na kula ba ƙaunar babana kike ba. To wallahi sai dai ku ci kanku da kake har munafukan yarinya. Dangin mayu. Mero bata kuma bi ta kanta ba. Duk da abin da ta faɗa ya ɓata mata zuciya. Haka ta ƙarasa kusa da Asma'u tana shafa mata ruwa mai sanyi.
Wanda ta ba yaro ya siyo mata a shago. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke da sauri Hajiya Mairo ta ce, "Asma'u, kina ji na?" A hankali take buɗe idanunta. Ta buɗe sitar akan Hajiya Mairo, ganin yar mahaifinta a kusa da ita yasa ta daɗa rungume ta. Tana gursheƙin kuka ta ce, "Mama, Mama Mairo, don Allah ki tafi da ni gida. Kar ki bar ni a gidan nan, mutuwa zan yi." Cikin yanayin tausayawa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Asma'u. Gidan nan kamar kin bar shi ne. Zaman wahalar da kike da wannan sheɗanin mijin da ba imani a zuciyarsa ya ƙare. Tashi mu je, yau ko auren zobe kuka sai an raba shi." Miƙewa ta yi da sauri ta zauna ta ce, "Wash Allah Mama Mero. Ƙafata ba zan iya takawa ba. Na shiga uku ne Mero." Kada yaran nan karya ki yi. Muga ƙafar. Dudduba ƙafar ta fara yi. Alhamdulillah, ba karya ki yi ba. Tsabar bugu ne. Lallaɓa ki tashi mu je. Dama rabon zan ga baƙar iza yadda kike karɓa ni. Yasa na ce bari na zo na ganki. Tashi mu je, wahalar ki ta ƙare daga yau. Haka ta tashi tana dafa bango har suka zo jikin motar. Hajiya Mairo ta ce, taimaka mata ta shiga motar, ko mayafi bata ɗauka ba. Ballantana wasu daga cikin kayanta. Tafiyarsu babu daɗewa mutanen unguwa suka fara bawa bakinsu abinci. Wata maƙociyarsu ce ta ce, "Amma na ji daɗi da yarinyar nan ta sami ‘yanci. Ko ba komai yau iyayenta za su san halin da ‘yarsu ke ciki." Haka ne Halima, ni kaina na ji daɗi wallahi da Mero ta gani da idanunta. Idan ta Asma'u ne ba za ta gaya wa kowa ba. Ai Binta Asma'u tana bani mamaki. Duk irin ci mata mutunci da duka da Yazid ke mata, ba za ki ji ta faɗa wani halin da take ciki ba. Ke Halima, bari idan aka ce da sannu. Ke Halima bari idan aka ce da samma a jikinka ai sai haƙuri. Haba Binta, wani sammu kuma? Kawai dai tarbiyyar gidansu ce a haka. Kai Asma'u tana da hankali. Ban ƙi ta taki ba Halima. Tabbas Asma'u tana da hankali. Ni ma shaida ce. Amma da kunne na na Hajiya Asabe tana cewa a mallake masu ita sai yanda suka yi da ita. Saboda mahaifinta mai kuɗi ne kuma yana masifar ƙaunarta. Da haka komai suka ce suna da buƙata za ta karɓo musu. Haba, biri yayi kama da mutum. Shi yasa suke rashin mutuncinsu son rai. To dai yau ta faru ta ƙare. An yi wa mai dami ɗaya sata. Tuƙi take tana tunanin irin cin mutuncin da Mero ta yi mata. Duk halaccin da Magaji ya musu. Babu komai. Asma'u, kina ji na? Ki kwantar da hankalinki. Wallahi Yazid bai da keke a banza ba. Sai na sa Magaji ya ɗau mataki a kansa. Tunda shi ba ɗan halak ba ne. Da sauri Asma'u ta ɗago ta ce, "Don Allah Mama Mero, ki rufa min asiri, kar ki gaya wa Daɗi. Ki kai ni gidanki, gobe sai na koma gidana. Wallahi na san ba da gayya Abban Hanifa yi min haka ba. Na san zuwa yau yayi nadama." Fakin ta ta mai da hankalinta kwacakan kanta, ta saki hanci da baki har da ido, tana sauraron ta. Sai da ta gama jin ta tsaf sannan ta ce, "Ilai abin da nake ji game da ke Asma'u. Tun da gashi na ji da kunnuwana, idan aka ce abin da na gani da idona labari aka bani, sai ki faɗa haka. Amma na gani da idona, kike faɗin wannan magana. Ke ko kunya baki ji ba. Wallahi ba haka ba ne, mama, akasi aka samu. Ki dalla rufe min baki. Uwar akasi aka samu ba akasi ba, wacce bata san darajar kanta ba. Idan ke baki san darajar ki ba, mu mun sani." Faɗar Mama Mero ta hau kanta da faɗa, yasa ta yi gum da bakinta. Bata kuma cewa komai ba har suka ƙarasa wani rantsatsen gate da ke manne da jikin wani katafaren gida. Yazid, wai me yake damun ka ne haka? Na ga tun da ka tashi daga bacci kake cikin damuwa da tashin hankali. Ba wata damuwa da take damuna Hajiya. Kawai dai kaina ne yake min ciwo. Haba Yazid, ka san ko za ka ɓoye kowa damuwarka, ni ba za ka ɓoye min ba. Da haka gaya min ina jin ka. Shiru yayi yana tunanin ta inda zai fara. Don ya san ko da rarrashi da Asma'u Hajiya Asabe ba za ta taimaka masa ba. Don ganin Asma'u ta dawo gare shi. Don haka ya ce cikin fargaba. Kana ji na kuwa babana? Ina ta magana ka yi shiru. Ka kafe guri guda da ido.
Sai ka ce wanda aka ba aikin lissafin bilan da ke jikin bango. Ina jin ki Hajiya. Wallahi zuciyata ce babu daɗi gaba ɗaya. To me yake damun ka? Na tambaye ka, ka ƙi gaya min. Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ba komai, ba wani abu ba ne mai girma. Akan tafiyar sa Asma'u ne da wannan masifaffiyar matar. Na san tun da ta tafi da ita ba za ta bari Asma'u ta dawo ba. Ni kuma ina son zama da matata. Au, akan wannan sheɗaniyar matar kake ɓata ranka? To sai me dan ta tafi da Asma'u? Ka san dai ba mai iya raba ka da ita. Sai bokan da ya mana aiki a kanta. Ka kwantar da hankalinka, ka ji ko na gaya maka. Hajiya, ba za ki gane ba. Wannan matar ba ta da mutunci. Ko ke ba ta ƙyale ba. Bare ni. Yanda na ga fuskar ta ba ɗigon rahama a cikinta. Na san da kamar wuya ta bari Asma'u ta dawo. Ka ga babana. Ka daina ɓata ranka, na gaya maka. A banza Asma'u take tare da kai, duk da irin ci mata mutuncin da dukan da kake mata, amma kuma take mugun son ka, kuma ba ta taɓa gaya wa kowa halin da take ciki ba. To ba komai ne yasa ba, face sunanta da ni da na kai gun boka mai yanzu yanzu. Sha yanzu magani yanzu, ya mallake mana ita, tare da rufe mana bakin. A banza Asma'u take tare da kai, duk da irin ci mata mutunci da dukan da kake mata, amma kuma take mugun son ka, kuma ba ta taɓa gaya wa kowa halin da take ciki ba. To ba komai ne yasa ba, face sunanta da na kai gun boka mai yanzu yanzu, sha yanzu magani yanzu, ya mallake mana ita, ta da rufe mana bakinta. Baka ga canji ya samu ba? Ai tunda na ga ta fara musu da abin da na zo mata da shi, akan ta baka gida ɗaya daga cikin gidadenta. Ta ce ba yanzu ba. So take sai ta kira mahaifinta ta nemi shawara a gunsa. Sai na ce to aikin da malamin nan ya yi muku tun lokacin da aurenku ya fara sanyi. Don haka na kira Marka ta raka ni gun mai yanzu yanzu. Ai kuwa na yadda da aikin mai yanzu yanzu Hajiya. Dan gashi yanzu ba gida ɗaya ba, dukkan gidajenta suna gona. Shi yasa yanzu ba ta yi min musu komai da na zo da shi yadda take. Cikin sauri Hajiya Asabe ta ce, kana nufin duk gidajenta suna gunka? Ƙwarai kuwa Hajiya. Yanzu fa maganar da nake miki, takardun gidajenta suna gona. Ta bani wai na ajiye mata. Shi yasa na gaya maka baka da matsala. Da ƙafar ta za ta dawo. Dan ji za ta yi kamar ana hura mata wuta a cikin zuciyarta. Har sai ta dawo za ta samu salama. Ni yanzu ko rabuwa kuka yi bani da matsala. Dan na samu abin da nake so. Ka duba ka gani zuwa na Saudiya 5, kuma duk abin more rayuwa na samu. Abin da ya fi ƙarfina a baya yanzu na fi ƙarfinsa. Haba Hajiya, ya kike maganar rabuwa tun yanzu? Ban gama tattare komai ba. Babana, ai ko yanzu ɗan kola ya tashi ya ci riba. Ka duba ka gani, takardun gidajenta suna gunka. Ga motocinta da ke gidan nan. Duk sai da su zame tunda ba ta da shaidar kai ta bawa ko kun yi a rubuce. A'a, ba mu yi ba. Hauka nake zan yadda mu yi a rubuce? Ki ga Hajiya. Kin ga Hajiya, duk maganar nan a batta haka. Za ma ta dawo. Ni da nake so mahaifinta, nufi mahaifinta kuɗi? Insha Allahu kuwa, ɗan albarka. In dai boka mai yanzu yanzu ina nan. To ko zan yi yawo tsirara sai na cika maka burinka. Shi yasa nake son ki my sweet Hajiya. Allah bar minki. Duka ta kai masa ta ce ni ce sweet ɗin? Ja'iri. Fita yi da sauri yana dariya ya ce bari na je na watsa ruwa. Na zaga gun casu. Babies ɗina na san suna can suna jira na. To ɗan albarka, sai ka dawo. Da shigar su gidan kai tsaye sashen Alhaji Magaji, Mama Mero ta nufa. Ganin inda Mama Mero ta yi yasa Asma'u ta daɗa riƙe hannunta sosai don ba ƙaramin buga zuciyar take yi ba. Tana cikin fargaba hukuncin da za a yanke wa Yazid. Addu'a take Allah ya sa ba za a raba su ba. Don ji take kamar ta fiffike ta koma gidan mijinta. Ko da kashe ta yake yi tana farkowa ba za ta taɓa jin haushinsa ba saboda son da take masa. Tana cikin wannan tunanin ta jiyo muryar Alhaji yana faɗin. To yaya Mero, ko garin duka ya makantar da ita ne, uwa ma da kurumta du a haɗe. Wallahi Magaji ba ɗaya daga ciki, sai damuwa da take nema ta ɗora kanta ta banza da hofi. Dufa akan na ce sai an ƙwato mata haƙƙinta a gun mijinta. Shine du ta bashi labarin yadda suka yi da ita a hanyar zuwansu.
In banda jinjina kai ba abin da Magaji yake, har ta gama bashi labarin abin da tarar yana faruwa a gidan da matakin da ta yanke na tafiya da ita gidanta. To masu saurare, za mu dakata a nan.